من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, darasinmu na yau, wanda na jin shine darasi na shida ko na bakwai ko? Darasi na bakwai a wannan zama mai albarka inda muke gabatar da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wato sharhi na Muktasar na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari. Allah ji kan malam da gafara. In ba manta ba, mun kwana a ƙarshen bayani dangane da dokokin da malam ya fitar wajen kiyaye gannanmu zuwa ga dukkanin wani abin da yake na haramun ne, wanda ya ce baya halatta ga musulmi ya dinga kallo kallo na cutarwa, sai dai ga mutumin da ya zamanto fasiki ne, wannan ya ma halatta, ya ce ya kaurace masa gaba ɗaya. To kuma bayani ya biyo a ƙarƙashin haka don yadda mutum zai kiyaye waɗannan gaɓoɓi. To a sabon darasin mu yau shi ma dai kiyayewa ne dangane da waɗannan gabbai, inda mala ya ce wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata. Ya wajaba a gare shi ya kiyaye dukkanin gabansa gaba ɗaya. Dan adam yana da gaɓoɓi kimanin 360 a jikinsa. Wannan kowace gabar, abin da ake so mutum ya fahimta, ya gane amana Allah ya bashi. Wannan amanar ita kuma so ake ga kiyaye ta. Kiyaye amana kuwa sai da ake kiyaye amana. Idan mutum bai sani ba, ya tambayi kakanni ko ya tambayi iyaye, ya ji yadda idan aka zo aka ce musu ga ajiyar abu kaza, yadda suke kaffa kaffa da wannan kayan. Wani ma sai bayan ya mutu watakila in ba a zo nema ba, sannan a samu a wani wurin a kwakwalo da kyar, ko wani dalili ya kai ana neman wani abu. To wani ya tona rami ya sa randa, in kuɗi ne ya danna su a cikin wannan randar ya binne a ƙasa. Sai dai wata rana dalili ya sa ko za a yi wani foundation na wani aiki, idan aka haka to sai a fito da wannan kuɗin. Amana kenan. Shi ba zai taɓa ba, ba zai ba da aro ba, ko canji baya bayar. Haka wani zai sa su a cikin fulo ko tsummo kara, sai ka ɗauka kayan wanki ne. To amma kuma kayan amana al'umma ne a ciki, saboda haka ba zai taɓa su ba. To abin da ake nufi da gaban ɗan adam ya kiyaye su sai ga amana, kar ka kuskura ka sarrafa wannan gabar ta hanyar da za ta zama ta saban Allah ce. Wannan ce dokar da malam yake so mu gane. In dai abu aka ce saban Allah ne, to gabarka, hannunka, bakinka, idanka, ƙafafunka, cikinka, hatta ciki, ba a san ka ɗura masa abin da yake haramun ne. Al'aurarka kar ka kai ta zuwa ga abin da yake haramun ne. Komai wanda Allah ya halatta shi za ka yi la'akari da shi. Kar ka taɓa komai sai abin da ya halatta. Ka kayan da ba naka ba, kayan mutane, jikin matar da ba taka ba, ba ta halatta a gare ka ba, kar ka yadda ka ɗauki hannun ka sa a jikinta. Wurare na fasikanci, na baɗala, na rashin albarka da rashin mutunci, ka ɗebi ƙafafunka ka ce za ka je ka kai wannan wurin, wannan duk haramun ne. Gabarka mu sani, kamar yadda mun karanta a baya, bala ya kawo mana aya ta Alƙur'ani: inna sam'a wal basara ce wal fu'ada kullum ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciyarka, dukkanin waɗannan sai Allah ya maka tambaya a kansu. Saboda haka duk waɗannan gaɓoɓin da malam yake maganar wajibi ne dukkansu a kiyaye waɗannan gaban, to wallahi sai Allah ya maka tambaya a kansu. Ya kai da su, ya kai da su. Wannan cikin da ake wa yaki halak yaki haram, ana hannumawa ana zubawa, to cikin nan ya ɗura abin da ya ɗura, to za fa a tambaya me aka zuba masa, me aka tara masa. An ci an kasayar, amma fa an yi teba da me? Da haramun. To saboda haka akwai tuhuma. Amma ya ɗebi halal, alhamdulillah. Wannan sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga duk wanda ya aikata abin da yake da daidai. Wanda ya ba daidai ba, to shi yake da matsala. Wannan kiyayewa, mala ya ce mastata, daidai gwargwadon iyawarka.
Ma'ana ka sa lura sosai, ka tafi sannu-sannu, kaffa kaffa, iyayen da za ka iya, kamar yadda Allah ke faɗin fattakullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa. Ba a ce dole za ka zama annabi ba, ma za ka zama ba ta yaya? Ko ta Bahaushe ce wutsiyar raƙumi sai ai ta yi nesa da ƙasa a gani. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma abin da ake so shine ka yi gwargwadon iyawarka. An ce a yi kaza, kai dai ba masumi ba ne, ba ce akai ba za ka yi laifi ba, amma ka aikata laifin ko kuma za ka yi laifin, to ka dinga taka tsantsan wajen aikin alkhairi. Matsakora matsalan ba. In an ce za a yi sallah, ba za ka ce yau kana hutun sallah ba. A'a, ai wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Za ka yi ta bautar Ubangijinka ne har sai mutuwa ta zo maka. Baka da wani lokaci na hutawa, ga Ramadana na nan dabda. Saboda haka yaya ja ni ba da ni za a fara ba, ka aikata laifi, dole a fara da kai. In dai har an ce an gani kuma lafiyar ka kalau, ba matafi ba ne kai, ba kuma kai mace ba ne, ba ka al'ada, ba haila, ba jinin biki, ba haihuwa ba. Saboda haka in dai babu larura, ashe azumin nan ya zama to tilas, ba a cewa bari a huta sai zuwa wani lokaci. To mutum ya yi gwargwadon iyawarsa. Duk abin da ake na alkhairi kar ka zauna a baya, ai da kai. Matashi fa shi yake da dama, shi yake da ƙwari, shi yake da lokaci. Akwai lokacin da za ka ga cewar girma idan ya zo, sallar ita kanta kun ga ta tsayen nan, to fa ta fi lada akan wadda za a yi ta a zaune. To ashe a tafi a tafi, lokacin da jiki yake rauni, wata rana matsayuwar ba za ta yi ba. To ka amfani wannan damar taka, wannan lokacin naka. Kuma wannan ne zai sa ka san addini yadda ya kamata. Kana matashi, kina matashiya, budurwa ce ke yanzu ka taso, ko auren fari yanzu baki ba, amma ce baki san dokar da zai kamata ki kiyaye ba, baki san tsarin da ya kamata ki tsara wa kanki wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wannan hasara fa ta hau kan wannan kowace ce ita. Saboda haka da matashi da matashiya da saurayi da ita sauriyar, kowa ya ƙoƙarin ya kiyaye. To wannan ne zai haska a gaba in Allah yadda, sai ka ga wato kai kanka kana farin ciki, kana jin daɗi, kana murna. Shi yasa shimfiɗar duk da malam ya shimfiɗa a cikin wannan littafi mai alkhairi, wallahi ba ƙaramin rahama ba ne gare mu. Allah ya taimake mu da muka samu wannan littafi a wannan ɓangare ko wannan nahiya tamu, wanda in dai sanin addini ne da sanin rayuwa da sanin yadda za ka zauna lafiya, to malam ya zo da su. To waɗannan gabai ya zama wajibi a kiyaye su ga baki ɗayansu gwargwadon iyawar mutum, tun daga abin da ya shafi al-lisanu wal ainani wal udhnani wal yadani wal rijlani wal batn wal fajr wal farj. Da abin da ya shafi harshenka, lalle kai taka tsantsan, gaba ce. Idanuwan nan guda biyu gabbai ne, banda kallon abin da bai dace ba kamar yadda karatu ya gabata. Haka kunnuwan nan naka guda biyu, kar ka ji komai sai alkhairi, kar ka je zaman gulma, faɗa min, ko kuma ya ce zo mana akwai jarida sayarwa, shi labarin ma saya zai yi, gulma zai saya. To me kai ka wannan ɗanyen aikin? Labarin ma sai ka saya. Duk da dai labari ana sayansa, amma masu sayan sun san labarin da suke nema su saya, amma gulma haramun ce. Wanda yake zuwa ya zo kuma ya haɗa wannan da wannan, kun ga annabimanci. Wannan la yadkhul jannata nan ba wanda Allah ya ce mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba. Ya ciro zancen wannan ya kai wannan, ya zamanto ɗan rahoto a tsakanin mutane, kamar yadda yanzu gashi irin wannan ya zamanto wani kasuwanci. In ɗan siyasa ne, in wani shugaba ne, in wani jagora ne, shi ma kullum so yake je yaya wani me ya ce da ka je ka binciko mana me ake ciki. Wannan baya daga cikin tsari mai kyau, kuma baya bari a zauna lafiya tsakanin al'umma. Haka hannaye guda biyu, haka kafafu guda biyu, haka ciki, haka farji, duka malam wanda ya ce dukkaninsu amana ne, kuma a kiyaye su, kuma yi umarni bil muhafazati alaiha, domin a kiyaye wato akan su min jami'il ma'asi, daga dukkanin wani abu yake na sabon Allah ne, wal mukhalafat, da kuma abubuwan da suke wato ba su cancanta ba. Abinda zai shine wa an yasta'milha fi ta'at, ya zamana cewar ya aikata su ne wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin kowane lokaci.
Wato shine zamana cewar wa zalika bi an yanzura ila jawarihi, ya dubi zuwa ga waɗannan gabbai nasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Fa in iktasabat khairan, idan ya aikata alkhairi da su, shakar Allah, sai ya gode Allah. Wa in iktasaba sharran, idan ko ya aikata sharri da su, to taba, sai ya tuba. Wastaghfara Allah, ya nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa hadha la yaqdiru alayhi illa ahlul muraqaba, ba wanda wannan ko yake cancanta gare shi sai masu lura, waɗanda suka san me suke yi kenan, wanda yake takaza yan muraqaba. To su ne ba za su bari wato shedan ya kama hannunsu ya ja su, yadda ka san mutumin da yake shan rake, ka san aka samu rake mai zaki, wani ma sai ka yi taɗa wafin bishiya da shi, bai san waina za ka kai shi ba. To wani da aka kama shi aka kewaya kewaya, ya rasa menene, sun zagaya sun zagaya, sai ka ci wanda suka samu ɗakin Allah. Shi dai rakensa yake sha, can ya tsaya ya ce, wai ba so kake magana ba? Ya ce a'a, kewaya nake da kai. To haka abin yake, in kai sake shedan zai zo sai ya ruɗe ka, sai ya kama hannunka, sai ya ja ka yi gaba da kai. Shi yasa dokan nan ta Allah, kada mu bari mai ruɗe ya ruɗe mu, rayuwar duniya kada ta ruɗe mu. To saboda haka mu tafi sannu sannu, kada mu yarda da ruɗe. In ba haka ban baka lura sai ka samu matsala. Shi yasa aka ce Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, idza janna alaihi al-layl, idan dare masa, hasab nafsahu, zama yake wa kansa hisabi, ya lissafa yau me yayi ne daga safe, ina alkhairansa, ina kurakurai, inda kuskure a gyara, inda duk alkhairin yake gobe kuma sai a sake cin sabuwar ɗamarar da in Allah yadda sai an sake ninkawa. Kun ji fa sahabban manzon Allah kenan, manya manya, wanda gashi nan kullun cin ɗamara suke akan aikin alkhairi. Ina kai, ina ni, ina ke, ina su, me kuka shirya? Goban tana tafe. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, sai wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah. Lallai rai ta dubi ta gani mai ta shirya mu gobe, mai ta aikata don goben nan. To goben kuma na tafe, kuma guzuri kaɗai guzurin tsoron Allah ne zai maka amfani. Dukiya ko gidaje duk da ka zo kalabta da waɗannan motocin da wata ma ta shekara ma baka taɓa ta ba, ko sai dai a tare ta ta yi sulo a kashe. Duk ka tare gidaje, ka tare motoci, ka tare mata, amma ko babu wani abun da za a kai ka da shi can. Abin da zai maka amfani shine 'ya'yan da ka ba su tarbiyya da haka suke iya tunawa da kai, su ce a mahaifinmu ya kamata a tanadi wani abu da zai zamanto jari, sadaqatu jariya gare shi. Lallai kullum za a yi masa addu'a ta nema masa gafara Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan fa shi zai amfane ka, da wanda kai kuma da kanka ka tsaya ka dasa kanka. Me ko waɗannan motocin da mutum yake ta tarawa marasa amfani, a ce yanzu ya zo ya buɗe makarantu, ya ɗauki nauyin marayu, ya ɗauki nauyin marasa ƙarfi, ya gina yadda ake bala'in wahalar ruwan nan kwana biyun nan, wanda Allah dai ya yi mana wannan masifar. A ce wuta ta gagara samuwa, ƙasa irin tamu, ƙasa ka tafariyar ƙasa wadda duk Allah ya yi mana arzikin abubuwa managarta daban-daban wanda za mu iya gogayya da kowa a ƙasar duniya. Amma yau a zo a ce wutar in babu ita ruwa ya zama masifa. Wani wurin kaji an ce 50, wani wurin kaji an ce ya ɗora 50, wani wurin ma kaji ana wallahi ko jarka 200. Me ya kawo haka? Wace musiba ce? Ga rashin kuɗin, ga tsadar rayuwa, ga zafin rana, ga zafin aljihu, komai babu abin da ya zuba da zafi. To ina za a kai mu? Shi yasa ta wancan mawaƙin, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kira shugaban ne ya ce a tausaya talaka, talaka bawan Allah. To duk musibar ina ka yayi mota shi ake narka. To dole sai an yi, su ma Allah zai tambaye su, mu ma Allah zai tambaye mu gabaki ɗaya. Kuma duk abin da ake tara kun ga amfaninsa iya ne duniya ne in baka yi abin da ya dace ba. Shi yasa abin da malai yake haska mana, mu yi abin da ya cancanta da. To wajibi ne mutum ya nisanci wato dukkanin abin da yake na sako ne. Kada ya la'akari da cewa wannan sabon kankani ne, wannan gaɓar taka, kar ka yi la'akari da cewa wannan ɗan ƙaramin abu ne. Shi yasa littafin da za a baka ranar alkiyama kai kanka za ka cika da mamaki. Mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne wannan da ƙaramin abu da babban abu duk sai da ya ƙididdige. A'a, to waye? Ai kai tunda kai ka aikata ku kaga sai dai haƙuri ko kai ka lafto kayanka, tunda ka lafta kuwa To sai ka san inda za ka kai abinka. To don haka mutum ya kiyaye, mutum ya kiyaye. In ya riga ya aikata, to ya ƙoƙarin ya ga cewar ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. To wannan shine abin da ya fi, domin ita aljannan nan tana nan. Allah ya tanade ta ga mu'minai, mutanen arziki, mutanen kirki. Kuma shirya mata alatin da babu wani abu a duniya. Duk yawace yawancen waɗannan masu arzikin, masu kuɗin ko masu mulkin sun kewaya kaf. Amma wallahi babu wani abin da ya kama da na aljanna. Domin abin ta bakin nan Filani ya ce wushana duk abin da zai gani, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Ce a cikin aljannan nan da kuke gani, fiha ma la aynun ra'at, akwai abin da ido bai taba ganin sa ba. To ka ko iya dai alata a ce ya je America, ya je Saudiya, ya je Dubai ko? To a aljanna akwai abin da mutum bai taba gani ba, ido bai taba ganin sa, kunne bai taba jin sa ba, ko a labari baka taba ji ba. Wato abin fa sai iya abin da ka gani kawai, kuma zuciya ma bata taba tunanin haka. Gashi dai muna kallon abubuwa nan wanda in ka ga wani abin sai ka ga in daga kanka za ka yi sai hularka ta faɗi saboda ban mamaki. Wata rana wani bafulata ne, ina ganin ma kamar an sassaka shi a abin nan. Na taɓa tafiya aikin haji ta abin nan ta Nasarawa State. To ɗan fulanin ɗan can ne. Sai ya taho sai ya ga a irin slider ta ƙofar nan kawai irin mai guda biyun nan. Tana jin numfashin alamun tafiyarsa kawai sai ya ga ta buɗe da kanta. Ya ga shi bai taɓa ta ba. Abin ya bashi mamaki, ya ɗan yi turus, ya shiga, ya tsaya, ya dawo, ya buɗe baki, ya yi dariya. Abin ya bashi mamaki. To kuma sai mutane suka fahimci a wannan fa ga wani abu ce yana faruwa. To sai abin ya koma tsokana. Sai aka ce zo zo zo, ya ce me yake baka mamaki? Ya ce wallahi ni abin da yake bani mamaki, da na zo ɗin nan wai sai ga walau ya buɗe. To ka gani, to shi yanzu kaga a Saudiya kawai ya gano wani abin da ya dinga bashi mamaki. Allah ya ji kan wani malamin mu na fiqhu da rahama, Malam Khamisu Getso, Allah ya ji kan shi. Wata rana an je Abuja karatu, saboda haka shi ma to an sami irin wannan ƙofar. To shi da ya taho kafin ya ƙaraso ƙofar sai ya ga mutum, ya kuma mutum sak irin siffarsa shi ma. To kun san gilas dama wannan reflection ɗin da zai abun nan. Ya kalle shi ya gani ya ce kai, ya ce in za ka wuce ka wuce. Ya ga bai motsa ba, ya ɗan karkata, shi ma ya ga ya karkata, ya ce ka ga yaron wofi. Ya ce ana cewa ka zo ka wuce, ka ƙi ka zo ka wuce. Sai wani ya ce baba mene ne? Ya ce a'a, ya ce ai tafiya za ka yi, za ta buɗe ka wuce. Ce ai hotonka ne a ciki. To sannan sai da ya matsa kuma sai samu, sai kuma gashi ya wuce. To akwai abubuwa da za ku gani na ban mamaki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su. To Allah ya tanada a can na daban. Yanzu ai kun ga, yanzu ba ruwa ba ne. Yanzu a nan garin ƙarshen dai ruwa sai ka ce ka sai na roba. Na roban ma akwai fitattu ko wanda za ka ce in ba wannan ba, saboda wannan ya fi daɗi, wannan ya fi kala mai kyau, wannan ya fi ɗanɗano. To amma duk wannan fiyo-fiyo ɗin da ake magana sai ka je aljanna. Fiha ya ce anharu min ma'in ghayri asin. Can ne za ka ga tataccen ruwa, je ka aljanna ka sha mamaki. Ka sha mamaki. Ruwa ne tsaftataccen ruwa, ruwa ne wanda bai gurbata ba, ruwa ne wanda ba za ka sha a cewa cikinka ya juya ko sauyin ruwa ko waye ba. A'a, ruwa ne mai daɗi, ruwa ne ƙarshen jin daɗi. Gari to haka sauran abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ambata. To amma fa aljannan nan Allah ya kewaye ta da abubuwa na ƙi, ita kuma aljanna abubuwa na sha'awa aka kewaye ta da su, ga kuma ƙofofi da aka tanada guda bakwai, wanda dai wannan gaban na aka kai ma guda bakwai. Da haka ka yi taka tsantsan, kada ka yi saɓon Allah da waɗannan gaban, domin kana yi to kuma sai wuta ta cancanta, sai mutum ya je ya shige ta. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah kuma ya kare mu. To sannan sai mala ya ce wa an yuhibba lillah wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Waɗannan su kuma ababai ne ga su kamar haka guda huɗu da mala ya kawo su, cewa idan zai yi soyayya, kada ya soyayya sai dan Allah. Soyayyarka da kowaye, ko aure ne ko mace za ka aura, to.
Ya zamana dan Allah za ka aure ta. Idan abota za ka yi, ka yi abota dan Allah. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusahib illa mu'mina. Kar ka yi wannan abotar sai da mumini. Mumini mutumin kirki, to ai zaka amfana da shi. So ta zamanto ta Allah ce. Ina son ka domin Allah, kana so na domin Allah, muna hulɗa da kai saboda Allah. Kina ƙawance da ita amma dan Allah kike ƙawance da ita, kina zaune da ita dan Allah. To haka ake son rayuwar ta zamanto. In za ka yi soyayya ba dan yana baka ba. In za ka yi ƙiyayya, kar ka yi ƙiyayya dan ya hana ka. Me ya samu? Abin da ya samu nawaye ba Allah ne ba shi ba. Shi da zai sha ma doguwar tambaya, kai dan ba a baka ba kar ka damu. Amma fa kar ka yi wa kanka sakaci kuma fa ka ce a'a su su ci a nan kuka ci a can, ba ka da tabbas. Ka tsaya ka dage kai ma a ci da kai a nan. Domin addu'ar rabbana atina fid dunya hasana ko wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda haka ayi da mu a nan, nan in an samu a ci da kai a nan, amma ta hanyar halal. Sannan kuma a tafi lahira, to can ma a yi da kai. Amma dan mutum ya hana ka, to kar ka kyamace shi. Saboda akwai wanda wallahi yanzu dan ya zo neman wata biyan bukatarsa sai aka yi rashin akasi, ko dai baka bayar ba, ko kuma watakila kai baka da shi, shi ko ba zai yi maka kyakkyawan zato ba. Alhali ga kalma ma ta Bahaushe mai sauƙi ya ce idan kai da tsoka ya ce taɓa naka. Kai ka zo neman a taimake ka, amma sai ya ce ka rashin sa'a, sai ya ce wallahi babu. Kai kuma sai ka taɓa ya ce ai hana ai kawai baya son ya bani. To kai tun da dai duk duniya kowa yana da shi, me yasa kai baka yi ba? Wannan da kake ganin kawai hana ka yi saboda watakila ko hasken jikinsa ko hasken riga ko hasken gidansa ko hasken motarsa ko hasken 'ya'yansa misali ko, to kai ko me ya hana kai ai ba mutum da yake wa kansa ba. Yau an yi rashin sa'a ba a samu ba, kuma kowa yana iya wayar gari haka ba shi da komai. To kada mu dinga ɗora ƙaunarmu da soyayyarmu ga junanmu saboda wane ya bani. Kada mu dinga ɗora ƙiyayyarmu akan maganar wane ya hana ni. A'a, son ya zamanto dan Allah. In za mu ƙi mutum, mu ƙi shi saboda ya ƙi Allah. Baya son Allah, baya son addinin Allah, wasa yake da addini. Duk abin da za a gaya masa an ce ma'aikin Allah ya yi doka ya ce a bari, to shi kuma sai ka gan shi yana aikatawa. Wannan ba mutumin arziki ba ne. To in ka ƙi shi saboda irin wannan alkafaran da yake wa dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, to ka yi daidai, ba ka yi laifi ba. Ba ya ce a'a ba malam, in zai bani ya bani kawai, ni kaga ina son mutum kawai ya bayar. Yanzu ba siyasa ce take tafi ba, ko in ce zaɓe 2023 ko? Ai an fara kaɗa kugen ko? Ba ga an fara mammotsawa ba? To yanzu nan za a zo masu jakar tsaba, masu jakar tsaba yanzu za su fito da jakunkunansu. Sai ka ji har ana kalma wai ɗan Najeriya ai ka san ɗan tsaki ne, duk inda ka watsa musu saboda haka ce za su a zo ƙiri-ƙiri ana bin mutane a rena maka hankali. Duk wannan azabar ta tsadar rayuwa da rashin wuta da rashin ruwa da rashin jin daɗin rayuwa da kidnapping da wannan duk an kashe wancan, an ƙwace kayan wannan, tsaron ya gagara, menene duk ya gagara. Amma a zo a bi ka da ashana wai a ce wai ka dangwala masa. Saboda Allah, kai wace irin zuciya ce da kai? Wani irin tunani ne da kai za a baka ashana ko omo, ko kuma a zo a baka wannan taliyar 'yan yaran wai a ce wai ka je ka yi zaɓe, ko kuma a zo a haɗa ka da naira 200 ko 500 ko 1000 wai a ce wai dangwala masa. Ka dangwala masa ai ka dangwale kanka, wallahi ka dangwale kanka. Kika dangwala, wallahi kin dangwale kanki. A ce ke za a ba wa kuɗi ki zo kina bin mutane a layi ko gida gida kina ce a ungo. Wallahi yanzu ya kamata ce ɗan Najeriya ya waye, ya san naki, ya san naki. Miyo kanmu adalci, miyo kanmu adalci, mu haɗa kanmu da 'yan kishin ƙasa waɗanda za su yarda al'ummar ce a gabansu, al'ummar ce a gabansu. An kai makurar fa da wallahi mun na tike wadda yanzu dole kowa ya tsaya ya yi wa kansa karatun tanusu. Ai in daɗi muka ji mun san mun ji daɗi, idan wahala muka sha mun san mun sha wahala. Me abin yi? Neman mafita. Amma kada ya zama na cewar dabba tafi ɗan adam tunani. Yau in ta shiga matsatsi, ta shiga wahala, ƙoƙari take ina za ta bi ta samu.
Ta fice ta samu sa'ida. Amma kai ka fito daga wahala ka daɗe yadda, sai a baka ɗan mata'in da bai taka karya karya ba, ɗan ƙanƙanin lokaci ka zo ka cinye, sai ka ce wa in ba ka karɓa ba ma a yan sun yi tafiyarsa shekara 4. Yi naka bakin ƙoƙarin, Allah ya dubi ƙoƙarin da kai. In karɓar ranka ka yi, wallahi malam kai ka yi sa'a. Idan barin ka yi, in Allah ya yarda kai rayuwarka wallahi sai ta inganta saboda kyakkyawar zuciyar da Allah ya maka. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka soyayya ta zamanto domin Allah, ƙiyayyar ta zamanto domin Allah. Wa yarda lahu, idan za ka yarda da kowa ya ka yarda da shi saboda me? Saboda Allah. In za ka yi fushi da shi, to ka yi fushi da shi saboda yi wa addinin Allah alkafara. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wannan kuma ita ce daidai. Na san lokaci ba zai bayar saboda haka a kutsa domin gabatar da sharhin da malam ya kawo dangane da waɗannan abubuwa na so domin Allah, na ƙi domin Allah, yarda saboda Allah, in za a yi fushi, a yi fushin nan saboda Allah. To amma tare da haka mu sani shi dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake sakanta mu kowa da irin abin da ya aikata. A ƙarshe wanda ya domin Allah ɗin nan, ko da soyayyar nan saboda Allah ɗin nan, to mu sani Allah ya shirya mana alkhairai masu yawa, ya shirya mana albarkoki waɗanda za mu mora a gidanmu na duniya da kuma gidanmu na lahira duka. Za mu samu jin daɗi, za mu samu moriya. To ina ga abin da za mu yi, hakura za mu yi da sharhin. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, to sai mu ɗauko sharhin daga ainihin wannan karatu namu na yau na wa an yuhibba lillah wa yubghida lahu zuwa ƙarshe da izinin Allah. Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muka ji. Abin da na faɗa daidai da shi ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, Allah ya mana dukkanin damuwa. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.